أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na uku a karatu da muke gabatarwa na Khulasatu Targhib, hadisai da aka tsakuro ingantattu daga littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Mundhiri mai rasuwa a Misra a hijira ta 656. Muna roƙon Allah maɗaukake masa rahama. Muna cikin hadisi na farko, kuma za mu ci gaba kenan a shafi na 10 insha Allah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan falalar fifita iyaye. Allah ka samu dace da ita. An Ibn Umar, an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma. An karbo hadisi daga Abdullah bin Umar, Allah maɗaukaki ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. عبد الله بن عمر يقول ناجي manzon Allah yana cewa in talaka thalathatu rahatin, wasu mutane uku sun taɓa yin tafiya, mimman kana qablakum, daga cikin mutanen da suka yi rayuwa kafin zuwan ku, wato daga cikin al'ummomi da suka yi rayuwarsu kafin zuwan manzon Allah. Hatta awawul mabita ila garin, har dai kwana ta kai su ga wani kogo. Fadakhaluhu, suka shiga wannan kogo. Fanhadarat sakaratun min aljabal, sai wani dutse ya mirgino daga saman tsauni. Fasaddat alaihim algara, sai toshe musu bakin wannan kogo. Faqalu, suka ce, innahu la yunjikum min hadhihi sakara, lalle babu wanda zai tseratar da ku daga wannan dutse, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, sai dai kawai ku roƙi Allah ta yin tawassuli da ingantattun ayyuka da kuka yi a rayuwarku. Faƙala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikinsu, daga cikin mutane uku ɗin, wanda ya fara gabatar da addu'arsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum na farko ya ce, Allahumma ya Allah, kana li abawani, ya kasance ina da iyaye, shaikhani, tsofi ne, kabirani, tukub, wato sun manyanta. Wato akwai wasu yana tare da iyayensa, su kuma waɗannan iyaye nashi sun manyanta, shekaru ya musu yawa. Wa kuntu la aghbiqu qablahuma, kuma na kasance ba na shayarwa kafin su ahlan wala malan, ba na shayar da iyalina kuma ba na shayar da wata dukiyata. Idan aka ce ba na shayarwa, yana nufin baya ba da madara, baya ba da madara. Wannan ya zo ta fassarar al-Imam Nawawi a Sharh Sahih Muslim.
Yana juz'i na 7, shafi na 17, shafi na 58. Ma kuntu uqaddimu alaihima ahadan fi shurbi nasibihima isha'an min al-laban. Wato yana tatsa madara da yamma sai ya ba ma iyayensa, ya ba ma iyalansa, ya ba ma bayinsa. Yana farawa da iyayensa, shine ya ce baya gabatar da wani kafin iyayen nashi. La aghbiqu qablahuma ahlan, ba na shayar da iyalaina kafin iyayena. Wato baya ɗaukan madaran nan ya ba ma iyalansa, sai ya fara gabatarwa ga iyayensa kafin iyalin shi. Wala malan, haka kuma dukiyarsa. Dukiyarsa su ne bayi, yana da bayi waɗanda suke masa aiki, kaga ciyar da su yana wajaba a kansa, amma ba zai fara ba su wani abu ba sai ya fara gabatar da shi ga iyayensa. Fana abi fi talabi shay'in, sai neman wani abu ya sa na yi nisa yauman a wata rana. Idan aka ce na'a, yana nufin na yi nisa, wato ya tafi nisa. A nan wannan riwaya bai bayyana abin da ya sa ya yi nisa da gida ba, illa dai kawai ya ce shay'un, wani abu ya sa na yi nisa da gida yauman a wata rana. Falam urih alaihima, ban dawo gare su ba. Arrauha ita ce dawowa da yamma, wato bai dawo da wuri ba, hatta na ma har iyayena suka yi bacci. Kaga kenan bai dawo gida da wuri ba har ma iyayensa sun riga sun yi bacci. Fa halabtu lahuma gabuqahuma, sai na tatsi madaransu wanda nake ba su da yamma. Idan aka ce algabu ana nufin shurbul isha, madara da ake tatsa sai a ba mutum da yamma. Idan aka ce as-sabuhu shurbu awwalin nahar, a tatsi madara da safe a ba mutum ya sha. Falabistu fawajadtuhuma na'imai, da na taho sai na tarar da su suna bacci. Ya kawo madaran ya tarar da mahaifinsa da mahaifiyarsa suna bacci. Wa karihtu an agbika qablahuma ahlan aw malan, ni na kyamaci in shayar da iyalaina ko bayina kafin iyayena. Kaga ya maimaita wannan kalma, yana nuna cewa lallai yana gabatar da iyayensa kafin iyalin shi, kafin dukiyarsa, kafin bayi. Falabistu, sai na jira, wal qadahu ala yadayya, kofin yana hannuna, madaukin madara shine alqadahu, yana hannuna, wato yana hannuwansa. An taziru istiqabahuma, ina jiran farkawan iyayena, hatta baraka alfajr, har alfajir ya keto. Idan aka ce baraka, wato ya haska, har ga sai da alfijir ya haska, hasken alfijir ya bayyana. Fastaiqadha, sai suka farka, fa shariba gabuqahuma, suka sha abin shan su na yamma. To kaga iya aikin da ya bayyana aikin da yayi wanda yake ganin zai iya tawassuli da wannan aiki. Sai ya ce, Allahumma ya Allah, in kuntu fa'altu zalika, in na kasance na aikata wannan abun ibtiga a wajhika, saboda neman dacewa da fuskarka, fa farrij anna, Allah ka buɗe mana, ma nahnu fihi, abin da muke cikinsa na tashin hankali, min hadhihi sakhra, game da wannan dutse da ya toshe bakin kogo da muke ciki. Fanfarajat shay'an, sai wannan dutsen ya buɗe ɗan kaɗan shi da kansa da izinin Allah. Fanfarajat shay'an, sai wannan dutse ya ɗan buɗe ɗan kaɗan, shi sa ya kawo kalmar shay'an. La yastati'una al-khuruja, ba za su iya fita ba. Amma dai buɗewar wannan dutse ya nuna cewar an amshi addu'ar wannan bawan Allah. To wannan riwaya da ya kawo a littafin nan riwaya ce ta al-Imam al-Bukhari, tana babu manista ajara ajiran fataraka al-ajiru ajrahu, shine hadisi na 2272. Amma riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, duk dai hadisin Abdullah bin Umar, yana babu qissati ashabil gari salasa, hadisi na 2743. Hadisin yanda ya zo a Sahihu Muslim, Idan na karanta za ka ga akwai ɗan ƙari. Don haka riwaya ta al'imamu Muslim ta fi zuwa da bayani akan riwayar al'imamu Bukhari, Allah maɗaukake musu rahama. A riwaya ta al'imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane uku da suka shiga kogo suka tabbatar ba za su iya fita daga wannan kogo ba sai ta hanyar tawassuli da ayyukansu, sai ta hanyar roƙon Allah ta dalilin wani aikin ƙwarai da suka yi ya taimaka ya buɗe musu ƙofa. Faƙala ahaduhum, manzon Allah ya ce sai ɗaya daga cikinsu ya ce, Allahumma ya Allah, innahu kana li walidani shaykhani kabirani. Kaga a nan ya ce walidani, ya kasance ina da iyaye tsofi waɗanda sun manyanta, wa mar'ati kuma ina da mata na ɗaya, wali sibiyatun sigarun kuma ina da yara ƙanana. Kaga waɗannan kalmomin ba su zo a hadisin da muka karanta ba, amma kuma yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah. Sai ce kuntu ar'a alaihim, waɗannan jama'a ni nake kulawa da su gaba ɗaya, da iyayensa biyu da matarsa da yara ƙanana. Fa'iza arahtu alaihim, idan na dawo da yamma, halabtu, sai in tatsi madara. Idan na tatsi madaran nan, fa bada'tu bi walidayya, sai in fara da iyayena, fa saqaituhuma, zan fara ba su su sha qabla baniya, kafin ‘ya'yana. Wa annahu na'a bi zata yawmin ash-shajaru. Wannan shi ya bambanta riwayar ta al-Imam Muslim da riwayar al-Imam Bukhari. Neman itatuwa yasa na yi nisa da gida a wata rana. Falam ati, ban dawo ba, hatta amsaitu, har yamma ta yi. Fa wajadtuhuma qad nama, sai na same su sun riga sun yi bacci. Fa halabtu kama kuntu ahlubu, sai na tatsi madaran kamar yadda na saba. Faji'tu bil hilab, sai na zo da ainihin madaukin madaran wanda ake tara madaran a ciki, shine al hilab. Fa qumtu inda ru'usihima, sai na tsaya a daidai kawunansu. To a nan da ya tsaya daidai kansu, sai ya zama akrahu an uqibahuma min nawmihima, na kyamaci a ce na farkar da su daga baccinsu. Wa akrahu an asqiya sabiyata qablahuma, kuma na kyamaci in shayar da yara na kafin su. Gashi ya riga ya zo gaban iyayen nasu amma suna bacci, ya tada su ne, sai ya ce sai na ga bai dace ba in je in ba ma yara na, sai na ga nan ma bai dace ba. Wasibiyatu yatabagawna inda qadamai, ga yara suna ta kuka a daidai kafafuna. Falam yazal zalika da'abi wa da'abahum, hakan dai ya kasance shine al'amarin da ke tsakanina da su, yana ta shakka hatta tsala alfajr, har dai alfajir ya bullo. Sai ya ce fa in kunta ta'lam, Allah idan ka sani, ka kasance ka sani, anni fa'altu zalika, wannan abu na aikata shi ne ibtiga a wajhika, saboda neman dacewa da fuskarka, fafruj lana minha furja, Allah ka buɗe mana wani buɗi, wato game da wannan dutse da ya toshe bakin wannan kogon, nara min sama, wanda za mu iya ganin sama ta wannan buɗi da kai. Kaga abin da ya roƙa shi ya samu, shi ya roƙi Allah Maɗaukaki ya buɗa musu su ɗan ga haske. Fa faraja Allahu minha furja, sai Allah ya buɗe musu, suka samu wani ɗan buɗe, wata ƙofa. Fara'au min sama, sai suna iya ganin sama, suna iya ganin sama daga cikin wannan kogon. To kaga kenan ba za su iya fita ba. Hadisai guda biyu ɗin nan duka sun inganta daga manzon Allah. Kuma wannan riwayar ita ma tana Sahihul Bukhari, tana babu idza zara'a bi mali qaumin bi ghairi iznihim, hadisi na 2333, tana babu ijabati du'a'i man barra walidayhi. Allah yana amsa addu'ar mutumin da ya kirki ga iyayensa. Babi musamman al-Imam Bukhari yayi sai ka wannan hadisi, shine hadisi na 5974. A wacce riwaya ta al-Imam Bukhari, manzon Allah ya ce mutumin sai yayi addu'a, ya ce Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah idan ka sani, anni fa'altu zalika, na yi wannan abin ne Raja'a sawabika wa rahmatika, saboda fatar in samu ladarka kuma saboda fatar in samu rahamarka. Waɗannan kalmomin kaga an samu ƙari, an samu ƙari a kai. Don a waɗancan riwayoyi guda biyu yana cewa anni fa'altu zalika ibtiga a wajhika, saboda fatar in dace da fuskarka. Amma a wannan riwaya ya ce Allah ka sani na yi ne saboda fatar in samu ladarka kuma in samu rahamarka. Fafruj anna ma nahnu fi, Allah ka buɗe mana halin da muke ciki. Fanfarajat anhum as-sakhra, sai wannan dutse ya buɗe musu infirajan, budewar la yastati'una al-khuruj, ba za su iya fita ba. To nan ne za mu dakata a karatun yau ma insha Allah, amma sai mu gabatar da sharhi akan abubuwa guda bakwai, abubuwa guda bakwai muhimmai. Abu na farko wato shine sauran riwayoyi da aka samu, riwayoyi da aka samu daga manzon Allah. Domin kamar yadda muka ce a wancan karatu, ba wai Abdullahi bin Umar ne kaɗai ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah ba, ba shi kaɗai ba ne. Sahabbai da suka rawaito hadisin suna da ɗimbin yawa, sannan kuma da yawa hadisan nasu sun inganta. Misali, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 6 shafin 371 ya ce wal jam'u baina hadhihi riwayati mumkin, waɗannan riwayoyin haɗa su abu ne mai yiwuwa. Wal hadithu yufassiru ba'dahu ba'dan, shi hadisin manzon Allah sashinsa yana fassara sashi. Don haka yasa idan aka samu riwaya daban-daban game da hadisi, inda za ka haɗa riwayoyin ba ka ma buƙatar neman fassara, za ka samu wannan hadisi ya fassara wancan akasari. To Abdullahi bin Abbas ya ruwaito wannan labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma labarinsa bayi da bambanci da labarin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Mutum na uku shine Abu Huraira. Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah. A hadisin Abu Huraira, shi wannan bawan Allah da ya fara roƙon Allah ya ce, Allahumma inni in kunta ta'lam, ya Allah idan ka sani, anni kuntu barran biwalidayya, ya Allah in ka sani ni mai kirki ne ga iyayena, wa anni kuntu atihima bigabuqihima, saboda kirkin da nake ma iyayena shi yasa nake zuwa da madara da nake ba su da yamma, fa aqbiquhuma, in ba su su sha kafin kowa. Wa anni ataituhuma laylatan, na taho da wannan madara a wani dare, bi qabuqihima, fa wajadtuhuma qad dakhala madaji'ahuma wa nama. Da na taho da madaran sai na tarar da sun riga sun shiga wurin kwanciyarsu har sun yi bacci. Fakarihtu an uqidhahuma min nawmihima, sai na kyamaci in farkar da su daga wannan bacci da suke. Wa karihtu an arji'a bi gabuqihima, kuma na kyamaci in koma da wannan madaran, baya son ya tada su kuma baya son ya koma da shi, min qabli an agbiqahuma, tunda na riga na kawo madaran na ya kamata su za su fara sha. Falam yazal zalika da'abi hatta tala al-fajr, ban gushe ba haka nake ta yi, ina ta tunani wanne ya kamata a yi har dai alfijir ya fito. Fa in kunta ta'lam, idan ka sani ya Allah, anni innama hamalani ala zalika, abinda yasa na yi haka kurum, makafatuka, saboda tsoronka ne, fafruj anna, to Allah ka buɗe mana. Kala sai ya ce fa qalat as-saqra, sai aka ji ƙara. A wannan riwaya ta Abu Huraira sai aka ji ƙara, fanfarajat, sai dutse ya buɗe, hatta da kala alaihim al haske ya shigo cikin wannan kogon. Wannan yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 971. Akwai riwayar kuma Abu Huraira har yanzu da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana li walidani, ya kasance ina da iyaye, wa kuntu ahlubu lahuma fi ina'ihima, akwai kwano da na adana saboda tatsar madaran iyayena. Kaga nan ma an samu ƙarin wata fa'ida, akwai wani kwano musamman da ya adana saboda tatsa madara ya ba wa iyayensa. Fa'ida ataituhuma, ranar da na kawo, wahuma na'imani, sai na tara suna bacci.
Qumtu qa'iman, sai na tsaya a wurin, hatta yastayqiba, matastayqaba, na jira su har da ya kai ga lokacin da za su farka. In sun farka sai in ba su. Wa karihtu an adura sinatahuma fi ru'usihima, na kyamaci a ce na farkar da su daga wannan bacci da suke yi. Fa idza stayqaba shariba, idan sun farka da kansu sai su sha. To shine sai ya ce, Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah idan ka sani, inna ma fa'altu zalika, abin da yasa na yi haka, raja'a rahmatika, saboda fatar in samu rahamarka ne, wa khashyata azabika, kuma saboda tsoron azabarka ne, fafruj anna, Allah ka buɗe mana. Fazala sulusul hajari, a wannan riwaya sai kashi ɗaya daga cikin uku na dutsen sai ya buɗe. To kaga an samu ƙarin fa'idan da babu shi, babu ita a waccan riwaya. Mutum na huɗu shine Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya ba da labarin hadisin nan daga manzon Allah. Ya ce faƙala rajulun, wani mutum sai ya ce, Allahumma in kunta ta'lamu annahu kana li walidani, ya Allah ka sani ina da iyaye, fa kuntu ahlubu lahuma fi ina'ihima, ina tatsa madararsu a kwanonsu, a atihima bihi, in kawo musu, fa idza wajadtuhuma raqidain, da na zo ranar sai na tara sun riga sun kishin gida. Wa kuntu ala ru'usihima, sai na tsaya a daidai kansu, karahiyata an arudda wasanahuma, saboda ba ni son in mayar da baccinsu. Allahumma in kunta ta'lamu anni innama fa'altu zalika, Allah idan ka sani wannan abu da na aikata na yi shi ne raja'a rahmatika, saboda fatan rahamarka, wa makhafata azabika, da tsoron azabarka, fa farrij anna, to Allah ka buɗe mana. Fazala sulusul hajari, kamar hadisin Abu Huraira, hadisin Anas bin Malik, kashi ɗaya cikin uku na wannan dutsen sai ya matsa. Wannan yana littafin Imam Tabarani. To duk waɗannan sahabbai da suka rawaito hadisin nan suna tabbatar da mutum na farko da yayi magana shine wanda ya roƙi Allah saboda kirki da yayi ma iyayensa. Amma a hadisin Uqbatu bin Amir, wanda shine sahabi na biyar, a hadisin da ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa ba shine na farko ba, shine na biyu, shine mutum na biyu. Allahumma innahu kana li abawani kabirani wa kanat li ganamun. Allah ka sani ina da iyaye waɗanda sun manyanta, kuma ina da awakai, ar'aha, ina kiwon su, alaihima, wato ina kiwo saboda ɗawainiyar iyayena. Fa kuntu idza ruhtu biha ji'tuhuma, idan na dawo daga kiwo da yamma sai in taho ga iyayena, fa bada'tu bihima, da su zan fara, qabla waladi wa ahli, kafin in kai ga iyalina da kuma iyayena. Fana abi ash-shajaru yawman, neman itatuwa sai yasa na yi nisa a wata rana, wa qad nama, sun riga sun yi bacci, fa halabtuha, sai duk da haka sai na tatsi madara, summa ataitu bil ina'i ilaihima, na taho da wannan kwano gare su, fa waqaftu alaihima, na tsaya a kansu, wa huma na'imani, suna bacci, wa karihtu an uqidahuma, ba ni son in farkar da su, ya ce baya son ya tada su daga wannan baccin. Wa karihtu an abda'a bi sibyati, ba ni son kuma in fara ba ma yara na qablahuma, kafin su. Falam azal waqifan alaihima, haka dai ina tsaye a nan, hatta in fajaral fajr, har alfijir ya keto. Sai ce, Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah idan ka sani, anni sana'tu haza, na yi wannan, ibtiga a ridaka, saboda neman yardanka. Kaga a wancan riwaya saboda neman dacewa da fuskarka, amma a nan ya ce dan neman yardanka, wattiqa a sakhatika, saboda tsoron fushinka, fafruj anna, Allah ka buɗe mana. Fansada'ati sakhra, sai wannan dutse ya tsage. A wannan riwaya dutsen sai ya fashe. To wannan fashewa shi yasa aka ji ƙara ta riwayar Abu Huraira, dutsen da kansa ya fashe. Sada'atan ukhra, wannan fashewar ta biyu, wanda shi ya nuna cewa ba shine mutum na farko da ya tawassuli ba. To haka nan ma hadisin An-Nu'man bin Bashir ya taho da bayanin cewa shine mutum na biyu da ya tawassuli da aikinsa.
Don fatar Allah maɗaukaki ya yaye musu damuwar da suke ciki. Allahumma kana li abawani kabirani wa kana li ganamun. Shi ma a riwayarsa ya nuna cewar mutumin yana kiwon awakai ne. Fa kuntu atihima bi labanin kulla laila, a kowane dare zan ɗauko madara sai in kawo ma iyayena. Fa abta'tu anhuma zata laila, akwai wani dare sai na yi jinkiri, ban zo da wuri ba, hatta nama, har dai suka yi bacci. Fa ji'tu fa wajadtuhuma na'imai, da na iso na tara sun yi bacci. Fa karihtu an uqidhahuma, na ji na kyamaci in tada su. Wa karihtu an antaliqa fa yastayqidan, na kyamaci in juya, in na juya kuma suka farka fa. Fa qumtu bil ina'i, sai na tsaya a gurin da wannan madaukin madara din, ala ru'usihima hatta asbahatu, har gari ya waye ne. Wato a nan yana tsaye sai da gari ya waye. To sai yayi tawassuli: Allahumma in kunta ta'lam anni innama fa'altu zalika min khashyatika. Allah, in ka sani na yi haka ne saboda tsoronka, wa btiga a wajhika, da fatar dacewa da fuskarka, fakshifu anna, Allah ka yaye mana wannan damuwa da muke ciki. Fa qala al-hajaru qab, manzon Allah ya ce sai dutsen yayi ƙara, ƙaran fashewa, fankashafat anhum. Wannan hadisin yana nuna shine ma mutum na ƙarshe a hadisin Annu'man bin Bashir. Dutsen sai ya buɗe, fa kharaju yamshun, sai suka fita gaba ɗaya suka tafi. So kaga hadisin ya zo ta wata riwaya, kamar riwayar Abdullah bin Umar shine mutum na fari, amma riwayar Anas bin Malik da riwayar Uqbah bin Amir shine mutum na biyu, a riwayar An-Nu'man bin Bashir shine mutum na ƙarshe. Waɗannan riwayoyin ta yanda jerin waɗannan mutane ya kasance, riwaya mafi inganci ita ce wacce al-Imam Bukhari ya kawo akan cewa shine mutum na farko, shine mutum na farko da ya tawassuli da aikinsa. Hadisin yana littafin al-Imam Tabarani, babu taqarrubul abdi ila rabbih inda du'a bi salihi amalihi, yana silsilatu sahiha, hadisi na 3468. Sannan akwai hadisin Sayyidina Ali. A hadisin Sayyidina Ali ma riwaya ta nuna cewa shine mutum na ƙarshe. Shi yasa a hadisin Sayyidina Ali annabi ya ce wa qala salisu, sai mutum na uku ya ce Allahumma ya rabbi kana li abwani da'ifani faqirani, ya Allah ina da iyaye rauni ya same su, wato sun yi rauni, sannan kuma matalauta ne, ba su da wadata. Laisa lahuma khadimun wala ra'in wala waliyun gairi, ba su da mai hidima, ba su da mai kulawa da su, ba mai jibintar al'amarinsu sai ni kadai. Fa kuntu ar'a lahuma bin nahari, in gari ya waye da rana sai in tafi kiwo saboda kulawa da iyayena. Wa awi ilaihima bil layli, idan dare yayi sai in dawo gare su. Wa innal kala'a na anni, neman ciyawa yasa na yi nisa. Kaga a waɗancan ruwayoyi ana cewa neman itatuwa, ganyen itatuwa da ciyawa saboda dai kiwon waɗannan dabbobi. Fataba'atu bil mashiya, saboda haka dabbobin nan suka sa na yi nisa. Fa ataituhuma ba'da ma zahaba al-layl, bayan dare ya tafi, wato dare yayi nisa, na dawo na tarar da cewa na ma sun riga sun yi bacci. Fa halabtu lahuma summa jalastu. A riwayar Sayyidina Ali ya samu guri ya zauna inda ru'usihima bi ina'i, ina riƙe da wannan kwano, karahiyata an uqidhahuma, ba ni son in farkar da su, wa uziyahuma, in cutar da su, hatta staiqadha min qibali anfusihima, na fi son a ce su da kansu suka farka. Fasaqaituhuma kama kuntu af'al, ina so da yanda na saba ɗin nan in ba su madara, ya zama da hannuna zan ba su sun sha sannan in tafi. Sai ce Allahumma in kunta ta'lam anni fa'altu zalika, Allah ka sani idan wannan abu na yi shi ne min makafatika, saboda tsoronka, fafruj anna, Allah ka buɗe mana. Fansada aljabalu anhum, sai dutse ya tsage gare su, fakaraju, sai suka fita gaba ɗaya. Kaga hadisin Sayyidina Ali, shi wannan da yayi tawassulin shine na ƙarshe, yana kitabud du'a na al-Imam Tabarani. To haka nan hadisin Abdullah bin Abi Aufa ya zo akan cewa shine na ƙarshe, wanda duk waɗannan sun taho da bayanai da kusan ma'anarsu guda ne.
Da yanda hadisin ya zo ta bayanin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. To a nan abu na biyu abin da wannan hadisin yake karantar da mu, inna shar'a man qablana shar'un lana. Shari'ar da Allah ya saukar da ita ga mutanen da, mu ma shari'ar mu ce. Wannan shine abin da yake karantar da mu. Ai kaga annabi yana ba da labarin wasu mutane ne a zamanin da kafin zuwan shi manzon Allah. To amma me ake so da mu? Mu yi aiki da abin da suka yi. Ashe kaga shari'ar su da tamu iri ɗaya ce. Kuma malamai suna kafa hujja da wannan akan cewa iza lam yarid fi shar'ina ma yukhalifuhu. Ka'idar ita ce, idan ka ji annabi ya ba da labari, to wannan labari da ya baka ka ɗauke shi gaba ɗaya. Idan akwai abin da ba a son ka ɗauka, annabi zai faɗa. Idan har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to banda kaza, to magana ta ƙare. Ko ya zama abin da aka ba da labari ɗin ya saba ma asali shari'ar da shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Don haka yasa wannan ka'idar, inna shar'a man qablana shar'un lana, shari'ar waɗanda suka gabace mu shari'a ce gare mu. Wannan ka'ida ce ta usul, za ka ganta a littafin usul kamar al-hafiz al-aini a littafin Umdatul Qari sharhin Sahih Bukhari, juz'i na 12 shafi na 25, ya kawo misali da waɗannan, ya tabbatar da wannan ka'ida. Haka nan a littafin Al-Bahr al-Muhit a mujallar na 6 shafin 39, haka nan littafin Al-Mustasfa mujallar na farko shafi na 245. In ka dubi Alqur'ani ma yana mana ishara da haka. Alqur'ani yana mana ishara da cewar shari'ar mutanen da mu ma shari'ar mu ce, sai inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware ya ce banda wannan. Amma matuƙar ba a ce banda wannan ba, idan annabi ya ba da labari, to duk abin da labarin nan ya kunsa karantarwa ne gare mu. Me dalili? Saboda a Suratul An'am aya ta 90 Allah maɗaukaki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma annabi, wato Allah ya ƙirga manzanni, da ya ƙirga manzannin Allah da yawa sai ya ce ula'ikan lazina hadahumullah, waɗannan mutane su ne mutanen da Allah ya shiryar da su. To sai ya ce ma annabi fa bihudahu muqtadi, sai kai koyi da shiryarsu, yake cewa manzon Allah. So kaga kenan annabi yana koyi da shari'ar manzannin Allah, sai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi nufin ya bambanta shari'arsa da tasu, to sai Allah maɗaukaki ya bayyana. Don haka an samu hadisi daga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, inna nabiyya kana yatashabbahu bi ahli alkitab fi ma lam yanzil fihi wahyun. Idan Ahlul kitabi suna aikata wani abu, annabi yana yin irinsa idan wahayi bai sako gare shi ba, saboda wancan umarni da ya taho ga annabi a cikin aya ta Suratul An'am. Allah madaukake ya ce masa fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiriyarsu. Saboda haka annabi sai yana koyi da shiriyar annabawan farko idan wahayi bai sako ga manzon Allah ba. To sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas, shi ma Abdullah bin Abbas ya ce kana nabiyyu yuhibbu muwafaqata ahli alkitabi fi ma lam yu'mar fihi. Manzon Allah yana son ya dace ya daidaita al'amuransa da na Ahlul kitabi idan Allah bai masa umarni akan al'amari ba. Wannan hadisin na Abdullah bin Abbas yana Sahih Bukhari, babul farqi, hadisi na 5917, da kuma Sahih Muslim, babun fi sha'ri Rasulillah, shine hadisi na 2336. Saboda haka Ibn Hajar da ya kawo labarin nan da muka karanta sai ya ce abin da zai nuna maka cewa wannan abin da annabi ya ba mu labarinsa ana so mu yi koyi da shi ne, asna alaihim bi fi'lihim. Bayan annabi ya ba da labarin waɗannan mutane uku, manzon Allah ya yaba musu. Annabi ya gaya masa sahabbai labarin nan, da ya gama sai ya yaba ma waɗannan mutane uku ne. Saboda haka Ibn Hajar ya ce fadalla ala taswibi fi'lihi. Saboda haka sai annabi ya nuna mana cewa abin da waɗannan mutane uku suka yi daidai ne. Da a ce akwai kuskure, annabi sallallahu alaihi wasallam zai tabbatar da shi. Don haka yasa muka samu ka'ida a ƙarƙashin wannan hadisi, shar'u man qablana shar'un lana.
Iza lam yarid fi shar'ina ma yukhalifuhu. Wannan ka'ida ce. Shari'ar manzannin farko mu ma shari'a ce gare mu, sai fa idan an samu dalili wanda ya bambanta hukuncin Allah gare mu a kansu. Saboda haka da ka samu akwai wasu abubuwa da Allah ya shar'anta mana amma a zamanin da babu, ko ka samu akwai abubuwan da Allah ya shar'anta musu a da amma a zamanin manzon Allah babu. To matuƙar ba annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bambanta wannan ba, to idan aka ce ga wani labari daga bakin manzon Allah, abin da za ka yi shine ka dage, ka tarje, ka yi ƙoƙari, ka yi riko da abin da wannan labari yake karantarwa, saboda akwai shiriyar Allah a cikinsa. Allah ka samu iya. Abu na uku, wannan hadisin yana karantar da mu kyautata zato ga Allah, kyautata zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, yana karantar da mu kar mutum ya ga cewar an karɓi aikinsa. Ka kyautata ma Allah zato, sannan kuma kar ka yanke hukuncin an karɓi aikinka. Ka gani dutse ya rufe su, suna cikin kogo, suka ce mu roƙi Allah da aiki mai kyau. To amma da ya tashi addu'a ne ya ce, Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtiga a wajhika, in ka sani na yi wannan aiki saboda neman dacewa da fuskarka. Kaga bai yanke hukunci ba, yana cewa Allah in ka sani wannan aikin da na yi, na yi shi ne domin neman yardanka, to Allah ka buɗe mana ƙofa. A kaga kenan bai yanke hukunci ba. Ashe shi kansa ba shi da tabbacin wannan aikin nashi Allah ya karɓa. Amma daga cikin ayyukanka za ka iya tunanin akwai wani wanda akwai alamar kayi shi da kyau. To shi yasa ya kawo misali da wannan. Duk da haka a ƙarshe bai ce ma Allah aikin nan mai kyau ne ba, sai ce Allah in ka sani wannan aiki nawa yana da kyau, na yi shi ne domin neman dacewa da yardanka, Allah ka buɗe mana. Ashe kaga kenan abubuwa guda biyu sun samu. Na ɗaya, ya kyautata zato ma Allah. Me ake nufi? Ya yi wani abu, yana zaton wannan abin yana da kyau, har ma zai iya tawassuli da wannan abin, kuma in yayi tawassulin Allah zai karɓa. Kaga wannan kyautata zato ne. Na biyu fa, bai yanke hukunci ba. To abin da ake so da musulmi kenan, domin karka ce Allah na shekara 20 ina sallah, kuma ka sani sallolin nan duk masu kyau ne, ya aka yi ka sani? Kaga sai ya ce Allah in ka sani, in kuntu fa'altu zalika ibtiga a wajhika. Domin a zahiri zaka iya aiki mai kyau, amma a baɗini fa aikin ba shi da kyau. Shi yasa a zahiri aikin mai kyau ne, ya yi hidima ga iyayensa, amma a ɓoye a zuciyarsa babu wanda ya san gaskiya sai Allah. Shi yasa ya ce in ka sani na yi ne saboda neman dacewa da yardanka. Kaga kenan zahiri aiki ya yi kyau, amma a baɗini ba a sani ba. Dole sai ka mai da al'amarin ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi babban malamin hadisi, shekararsa 1056 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Ya ce inna ma yuhsinu dhannu billahi min man hasuna amaluhu. Waye ma zai yi ma Allah kyakkyawan zato? Sai ya ce matakin farko sai aikin naka yayi kyau. Ai kaga shi da farko tukun aikin mai kyau ne, to sannan ya kyautata zato ma Allah, to sannan yayi tawassuli da aikin. Amma kai da aikin naka bai ma yi kyau ba, wannan ba za ma ka yi tsammanin ka yi tawassuli da irin wannan aikin ba. Don haka yasa tun a farko suka ce mu duba ayyukanmu wanda muke ganin ya inganta, sai mu yi tawassuli da wannan aikin. Wannan shi yasa Ibn Hajar ya ce wannan hadisin in ka duba shi gaba ɗaya, laisa fihi ru'yatu amalin bil kulliyya. Duk mutane ukun da suke cikin wannan kogon babu wata alama da take nuna kowannensu yana da garanti akan aikinsa, amma yana kyautata zaton wannan aikin yayi kyau. So wannan shine ake fata, ba wai ka yanke hukunci akan aikin naka yana da kyau ba. Babu mai wannan, babu wanda yake da ikon ya tabbatar da Allah ya karɓa aikinsa, babu shi. Wannan sai dai mun tashi a ranar tashin kiyama. Allah ka karɓa ayyukan. Ya ce liƙauli kullum minhum in kunta ta'lamu. Ya ce in ka dubi hadisin nan har zuwa ƙarshe, mutane uku ɗin nan kowa zai yi addu'a sai ya ce Allah in ka sani anni fa'altu zalika, Na yi haka ne ibtiga a wajhika, saboda neman dacewa da fuskarka. Falam ya'taqid ahadun minhum fi amalihi bil ikhlas, babu wani daga cikinsu wanda ya kudurta cewa aikin nasa akwai ikhlasi. Bal ahala amrahu ila Allah, kowannensu ya mayar da al'amarin ga Allah. Kaga ba wanda ya tabbatar da aikin nasa an karɓa, amma sai suna mai da al'amarin ga Allah, amma suna kyautata zaton wannan abu mai kyau ne, suna nuna ma Allah a nasu zato wannan aiki yana da kyau. Fa'ida lam yajzimu bil ikhlas fihi, in ka lura babu wani daga cikinsu wanda ya tabbatar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa aikinsa, ma'a kaunihi ahsana a'malihim, duk da cewar shine aikin da suka fi yi wanda ya fi kyau a rayuwarsu gaba ɗaya. Saboda haka yasa suka yi tawassuli da wannan aikin shi kansa. Sai abu na huɗu, wannan hadisin yana karantar da mu falalar kirki ga iyaye, falalar hidima ga iyaye, sannan a fifita iyaye akan matarka da yaranka. Wannan hadisin yana karantar da mu haka. Saboda haka cikin hikimar Allah sai aka fara da shi. Su uku ne, kowannensu zai yi addu'a, zai yi tawassuli da wani aiki da ya taɓa yi. Amma da annabi ya tashi kawo magana, wannan riwayar ita ce mafi inganci, saboda haka yasa al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, kuma akasari ma riwayoyi da suka inganta suna nuna cewar mutumin da ya fara tawassuli shine mutumin da ya yi hidima ga iyayensa. Liza ba da bihi. Me yasa aka fara da shi? Su uku ne, amma da annabi ya tashi bayani sai ya fara mana bayani da mutumin da ya yi kirki ga iyayensa. Me yasa? Sai malamai suka ce saboda kirki ga iyaye min azkal a'mali wa ajallil qurbati. In kana neman aiki mafi daraja a duniya, ya ce to babu shakka kirki ga iyaye na ciki. In kana neman abin da zai sa nan da nan ka je kusa da Allah, to kirki yana ciki. Ta ina za mu gane? Na farko, in ka dubi labarin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara manzon Allah da ya tashi karantar da mu saboda hikima da ilimin manzon Allah, sai annabi ya fara da mutumin farko. Mutumin farko shine wanda ya hidima ga iyayensa. In kana da tunani zaka gani me yasa aka fara da wannan mutum, saboda ya yi hidima ga iyayensa. To mu koma alqur'ani. In ka dawo alqur'ani haka zaka samu a suratul baqara. Ai an ba mu labarin banu isra'ila ne ko? Manzon Allah ya ce wasu mutane ne waɗanda sun rayu kafin zuwansa. A suratul baqara Allah madaukake ya ce wa id akhadna misaqa bani isra'il la ta'buduna illa Allah, sai ya ce me? Wa bil walidaini ihsana. Mun ɗauki alkawari a wajen banu isra'ila. Alkawari na farko ita ce shine tauhidi, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa face Allah. Sai na biyu, wa bil walidaini ihsana, a kyautata ma iyaye. Alkawari Allah ya ɗauka ga wajen banu Isra'ila. Sannan aka zo da wazil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wato wannan ya nuna hatta zamanin banu Isra'il daga hakkin Allah sai hakkin iyaye. Wannan ayar a fili ta bayyana, akhazna misaqa bani Isra'il, alkawari Allah ya ɗauka wajen banu Isra'il. Na farko, la ta'buduna illa Allah, kaga hakkin Allah kenan, kar ku bauta wa ma wani face Allah. Na biyu fa, wa bil walidaini ihsana. To sai ka dawo mu kuma zamanin Annabi Muhammad, ai muna da suratul nisa'i aya ta 36. Me Allah ya ce mana kai tsaye, ba magana banu Isra'ila ba, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Kaga wannan magana ce ake da mu mabiyan manzon Allah, ba magana banu Isra'ila ba. Waɗancan banu Isra'ila ka'idar guda ce, ku ba ma Allah hakki, ku ba ma iyaye hakki. Da aka dawo mu ma zamanin Annabi Muhammad, sai Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. In ka dawo suratul Isra'i aya ta 23, sai Allah ya gama mana bayani karkab. Wa qada rabbuka Allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ashe ma hukuncin Allah ne gaba ɗaya. So ka daina ware wani annabi ma, kaga ya gwada cewa hukuncin Allah ne tun daga farkon duniya har ta. Allah ya hukunta a bashi hakkinsa, a kyautata ma iyaye. Saboda haka da aka tashi bayani sai aka fara kawo hakki na iyaye. Me dalili? Saboda hakkin iyaye ya fi kowane hakki. Hakkin iyaye yana gaba da kowane hakki. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana haɗa hakkin iyaye da nashi saboda akwai ta inda ake samun kamanni. Allahu ta'ala huwa al-mubdi'u bin ni'am min ghairi amalin sabiqin. Allah yana baka kyauta ba tare da ka taɓa yin wani abu ba. Yanzu misali, ya baka ji, ya baka gani, ya baka lafiya, ya ba har ma kuɗi ya baka. To wai shin me kamar ya maka wannan? Baka taɓa komai ba. Yana baka ba dan kamar ba. To in ka dawo ga iyaye fa, suna maka dan fatan ka musu wani abu? Sai ya zama wanda suke kusa da kamanni da kamanta ni'ima irin ta Allah su ne iyaye. Za su yi ma yaro alheri ba tare da ya taba musu wani abu ba. Saboda haka idan iyaye suna ma yaro hidima, ba sa mar dan ya taba musu wani abu. To haka Allah subhanahu wa ta'ala idan yana maka hidima baya maka don ka taba mar wani abu. Na biyu, Allah ta'ala yarhamu wa yalqaf, shi Allah yana tausayi, Allah yana jin kan bawa. Alhali shi Allah ganiyun anil makhluqati, ba abin da halitta zai yi ya taimake shi, baya buƙatar komai wajen halitta. Allah baya buƙatar komai, ba abin da za mu yi ma Allah wanda zai karu da shi, babu. To in ka dawo ga iyaye ma haka ne, iyaye suna tausaya ma yaro kuma ba su da wani buƙata wurin shi. Don haka za ka ga iyayenka ko da ka yi kuɗi suna tausayinka. Wallahi duk kuɗinka ta ce wani ka rage hidiman nan, su suna tsoron za ka wahala. Sannan na uku, wallahu ta'ala yuwali ihsanahu. Idan Allah yana ba ma bawa kyauta baya katse shi. Don haka yasa kake ganin har kafiri kullum daɗa samun taimakon Allah yake, za a saba mar kuma ya bayar. To babu mai kamanta wannan sai iyayenka. Ka cutar da su, ka ɓata musu rai, amma wallahi in ka zo za su baka. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauko aikinsu ya zamanto shine yake kusa da nashi. Don haka yasa zaka ga in Allah ya kawo magana haƙƙinsa sai a kawo na iyaye. Kuma in ka dawo ta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka nan zaka samu. To hakki na iyaye muqaddamun ala haqqil auladi wal ahli, ana gabatar da shi akan hakkin matarka da kuma hakkin yaranka. Babu shakka wannan shine abin da hadisin ya karantar da mu. Kuma in ka dubi Alqur'ani ma ya zo da wannan bayani. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara ya ce, qul ma anfaqtum min khairin. Me ya ce a gaba? Akwai mahaddata kaga sun kare, sun karasa. Qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku bayar na alkhairi, sai Allah ya ce falil walidai, to iyaye, in ji Allah. Ya za a yi ka ɗauki alkhairin ka kai shi waje, kana ta hidindimu ga wasu, amma iyayenka baka kulawa da su? Kaga ba kyauta ba. Ashe hakkin da ya kamata an fara gabatar da shi shine na iyaye. To a nan akwai gyara. Gyaran wato shine Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa mu gabatar da iyayenmu akan iyalanmu ba a ko da yaushe ba ne. Yana da kyau mu sani ba ko da yaushe ba ne, ko da dai Ibn Hajar yana cewa kana fi shar'ihim taqdimu nafaqatil asli ala ghairihim. A zamanin da ana gabatar da iyaye akan iyalai da yara, amma a ƙa'ida wannan ya taho ta bayanin al-Usaimin, akwai littafin da ya na sharhin Bulugul Maram wanda ake kiransa Fathu Zul Jalali wal Ikram. In ka dubi mujallar na 5 shafi na 194, ya ce as-sawabu, asalin yadda abu yake shine annahu yabda bi nafsihi, hakkinka shine farko, thumma bizawja, hakkin matanka shine na biyu, thumma bil walad, hakkin ɗanka shine na uku, Thumma bil walidaini, sannan hakkin iyayenka ya biyo baya a tsarin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa baqiyatul aqari. Kuma akwai hadisai daban-daban waɗanda babu lokaci da za mu karanta su. Wannan dai a taƙaice babu shakka shine tsarin da ya kamata ka bi matakin farko. Hakkin waye a gaba? Hakkinka. Sai nawa na matarka, sai nawa ‘ya'yanka, sai nawa iyayenka, sannan ‘yan uwanka. Amma sharaɗinsa idan iyayenka suna da ƙarfi. Ai in ka dubi hadisai da muka karanta za ka gane amsa. Mutumin nan ya ce ina da iyayena, sai ya ce masu rauni, talakawa, ba su da ƙarfi, gajiyayyu. Kaga kenan ya gaya mana mahallinsa. In ba don iyayen talakawa ba ne, in ba don iyayen gajiyayyu ba ne, in ba don iyayen matalauta ba ne, wani hakki ne a gaba a kansa? Hakkin matansa ne, sai ɗansa, sannan iyayensa. Amma da yake sun riga sun manyanta, to hakkinsu sai ya sha gaban na kowa. To wannan haka tsarin Alkur'ani yake, wanda in ka dubi Suratul Isra'i haka Allah ya kawo: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Sai Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. To kaga an kawo mahalli. Aka waye gari ɗaya daga cikin iyayenka girma ya same shi yana hannunka, ko duka su biyu ba su iya komi, sun dogara da kai. Sai Allah ya ce to kai haƙuri. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ka duba inda Allah yake gargaɗi, matuƙar iyayenka suna hannunka to babu shakka dole ne ka kiyaye ta wajen kulawa da su, dole ne ka yi hattara. So a ka'ida, wanda kuma wannan ya samu ijma'in malaman sunna, ka dubi Nailul Awtar na Imam Shawkani a mujallal 6 shafin 381, ya ce in aqadal ijma'u ala wujubi nafaqati zawja, duk malaman sunna sun ce hakkin matanka yana gaba da kowane, babu shakka. Hakkin matarka yana gaba da na ɗanka, yana gaba da na iyayenka, asali a sunnar Manzon Allah. Wanda akwai hadisin manzon Allah da yake cewa ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha, fa in fadala shay'un fali ahlika, fa in fadala an ahlika shay'un falzi qarabatika. Ashe matarka hakkinta yana gaba da na dan uwanka, wanka ko kaninka. Saboda haka zaka ji suna cewa ai matarsa dai ta mallake shi. Ai ba mallakansa ba ne, Allah ne ya ce yayi. Hakkinta ne gaba kafin kai kanin shi. Hakkin matarsa ce shine a gaba kafin hakkin kaninsa ko wansa. Ai ba ma maganan kane kowa, ɗansa ma matarsa hakkinta shine gaba kafin ɗan, bare kuma iyaye. To amma idan sun girma, iyaye suna danna kowane hakki. Wannan shi da abin da ayoyin Alkur'ani suke karantar da mu, kuma wannan shine abin da manzon Allah ya tabbatar mana. Abu na biyar shine wannan hadisi yana nuna mana cewa kirki ga iyaye yana da wahalan gaske. Wannan hadisin abin da muka karanta yana nuna mana biyayya ga iyaye, kirki gare su yana da wahalan gaske. Babu wanda zai iya sai wanda ya haƙuri ya daure, kuma a hakan ma ba zai yiwu ba sai ka haɗa da addu'a. Sai an haɗa da addu'a, domin idan aka ce maka daga hakkin Allah sai nasu, ka san dole ya zama da wahala. Daga hakkin Allah sai na iyaye. Abinda zai gwada maka yana da wahala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu Annabi Sulaiman alaihi salam, annabin Allah ne, amma wannan yana cikin addu'o'insa, Suratul Naml aya ta 19: rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. In ka zo Suratul Ahqaf aya ta 15, Allah madaukake cewa wasainal insana biwalidayhi ihsana, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Allah ya ce idan mutum ya isa hankali, lokacin da mutum ya kai shekara 40, ƙala addu'arsa ita ce rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu.
Wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wannan addu'ar bai kamata wani musulmi ya batta ba, domin addu'a ce da take nuna mana kowane musulmi ya kamata ya riƙe ta. Kuma babu addu'ar da Alƙur'ani ya mana ishara da ita akan cewar a dalilinta Allah maɗaukaki yakan shiryar da yara kamar wannan addu'a. Yaronka ya lalace, yi riko da addu'an nan ka ga abin mamaki. Me ƙarshen addu'an? Wa aslih li fi zurriyyati. Allah ka bani damar in iya gode maka, in iya godiya ga ni'imar iyaye, zuriyata kuma Allah ka gyara mun su. Wannan addu'a ka ringa yin ta ka gani. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya tabbatar da shi a cikin Alkur'ani, don haka addu'a ce mai albarka. Tana cewa inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. A suratul Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka duba inda Allah ya hada hakkinsa da na iyaye fil qada'i wal hukmi wal ihsani wal amri bishukri lahuma ma'a Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukaki ya hukunta a kyautata ma iyaye, wanda ya kawo kalmar wa qada rabbuka. Allah maɗaukaki ya wajabta a kyautata ma iyaye. Allah maɗaukaki ya yi umarni a yi godiya ga iyaye, a yi godiya ga Allah, a yi godiya ga iyaye. Sun maza da hadal hukmi wa hadal amra taqriran. A ƙarshe sai Allah ya ce ya ma bar matsayin kiyaye iyaye akan wasiya. Waɗannan kalmomi inda za ka ɗauke su za ka gane al'amarin iyaye na da girma, wanda ya zo a suratul Ankabuti, wa wasainal insana, wa wasainal insana, ya kawo shi a suratul Luqman, biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Abu na shida, kirki ga iyaye yana da fuskoki guda biyu. In ka dubi wannan hadisin, kirki ga iyaye yana da fuskoki guda biyu. Shi wannan mutumin idan ya ɗauki madara ya zo ya samu iyayensa suna kwance, yana tsoron ya tada su, yana son ya ba su. So kaga akwai abu biyu kenan. Yana tsoron cutar da iyayensa, domin idan ya farkar da su ya cutar da su. Yana kuma son ya kyautata ma iyayensa don ya ba su abin shan na ya zama su suka fara sha. Ashe abu biyu ne. Kirki ga iyaye baya yiwuwa sai ka guji fushinsu. Dole ne ya zama ka guji fushinsu kuma kana ƙoƙarin fatan samun yardansu. Sai manzon Allah ya haɗa su gaba ɗaya a hadisi guda, hadisin Abdullahi bin Amr. Annabi ya ce ribar rabbi fi ribal walidi wa sakhatur rabbi fi sakhatil walidi. Yardan Allah yana tare da yardan iyaye, fushin Allah yana tare da fushin iyaye, wanda yana silsilatu sahiha hadisi na 516. Ashe yana nuna maka cewar dan kana yawan hidima ga iyayenka, ka kawo duk abin da suke so zaka ba su, ka kawo kuɗi, ka kawo tufafi, ka kawo abinci, bai isa ba, bai isa ba, sai me? Sai ka guji fushinsu. In ya kasance duk wannan kirki da kake yi a zukatansu ba su jin daɗinka, ko da harshe bai faɗa ba, Allah yana fushi da kai. To kenan ba wai za ka guji tsinewan iyaye ne kawai ba, zuciyar iyayen ma abin a guje shi ne. Wato ka guji fushin iyayenka, domin idan iyayenka sun yi fushi, manzon Allah ya ce to fushin Allah yana tare da nasu, sai fa idan fushin nasu ya saba ma ka'idar Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe wannan yake karantar da mu cewa hatta kirki ga iyaye kafin a ci moriyarsa dole sai an samu ikhlasi, dole sai an samu ikhlasi. Ai kaga abin da mutum yake faɗa, yake cewa ya Allah, idan na yi ne domin neman yardanka da gudun fushinka da fatan samun rahamarka. Ashe ba wai kana yi ba ne dan yan uwa su ce ai babu wanda ya taimaka mana kamar wani, ya riƙe mana uwa. Dan akwai wanda zai kirkin dan a yabe shi kawai, amma shi yana tawassuli ne da cewa Allah ka sani abin da nake yin nan ina yin sa ne kawai domin kai. Ashe hatta kirki ga iyaye kafin mu ci moriyarsa dole sai mun kyautata zukatanmu Sannan aikinmu ya dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukake ya samu iya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.